Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin Waye kashi na 10. Irfan ne ya ƙaraso yana faɗin, "Daddy, zan tuƙa ka." Da sauri Dija ta ce, "A'a, ni da yallaɓai, ka kai ni gida da kanka." Ta ƙarashe tana kallon injiniya. Murmushi injiniya ya ce, "Kar ki damu, Irfan zai kai ki, sannan ba zai sake miki komai ba, na yi magana da shi. Ku yi haƙuri dukkanku." Bata ce komai ba sai kallon Irfan da ta wanda kamar baya wajen. Hakanan ko kallon inda take bai yi ba. Injiniya ne ya bar wajen ya wuce zuwa ofis ɗinsa, har lokacin bai ko kalle ta ba. Wucewa ya gaba ta bi shi, a zatanta fita za su yi, sai ganin su ta yi ya shiga ta wata ƙofa, ita ma ta shiga. Da mamaki ta ga ashe ofis suka shigo. Kallon shi take da mugun mamaki, tana cewa me wannan yaron yake nufi, don dama ita ta gama raina shi, a yaro ta ɗauke shi. Tunaninta bai gama katsewa ba sai ta ji muryar shi yana faɗin, "Karɓi wannan ki ajiye min." Kallo ta bi shi da shi, ta ma rasa me za ta ce. Rigar shi ce ya miƙo mata, ma'ana ta rataye ta. Tsaki ta ja sannan ta ce, "Dan ina aiki a gidanku, ai ba kai nake wa aiki ba." Ta ƙarashe maganar tana ƙunƙuni. Kallon ta Irfan yayi da fararen idanuwansa. Cikin ransa kuma yana, wannan yarinyar masifaffiya ce. Shi faɗan nata ma burge shi yake yi. Ya ce, "To shikenan, ashe ba za ki tafi gida ba." Ta ji abin da ya faɗa mata. Ta ɗago ido tana kallon shi, za ta yi magana ya kuma miƙa mata. Wannan karan fuskarsa a tamke. Harara ta galla mishi kafin ta sa hannu ta karɓa a daƙile. Jikin hanger ɗinsa ta ƙarasa ta rataye mishi. Zama ya kan kujera daidai lokacin da landline da ke saman tebul ɗinsa ya fara ƙara. Ɗagawa ya kara kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren wacce take sakatariya ce ta ce, "Barka dai yallaɓai. Ko za a iya kawo maka kofi ɗin yanzu?" Bayan ya amsa ya ce, "Za ki iya kawowa." Ta ce, "Shikenan. Idan Daddy ya tambaya ya ce ina nan, ki ce ba na nan. Idan wani ma ya zo nema na, ki ce ba na nan." Tsaki Dija ta yi hankali ta ce, "Mutum sai sharara ƙarya, ko kunya baya ji." Ɗago ido Irfan yana kallon ta, gani ya ta haɗe rai sosai kamar za ta fashe. Murmushi ya ɗan yi kafin a ransa ya ce, "Za ki gane da wanda kike magana." Dija kike kowa?" Ya faɗa yana yatsuna fuska. Ko kula shi bata yi ba. "Ki ciro files ɗin can ki gyara min su." "Me?" Ta faɗa gami da kallon shi. "Ai ina zaton kin ji me na ce." Ya ci gaba da rubutunsa. Kallon shi kawai Dija ke yi. Wannan mutumin ɗan rainin hankali ne. Tasowa ce ta tsaya a gabansa ta ce, "To ai ni ba sakatariyar ka bace, malam." Ajiye biron hannun shi ya miƙe tsaye. Yadda ta ga ya miƙe a gabanta, ga tsayi ga kwarjini, ya sa ta kau da kai gefe tana ci gaba da ƙunƙuni. Irfan kuwa gabanta ya matso sosai, take ta ji ƙirjinta ya buga, da sauri ta ja da baya. Sake biyo ta ya tsaya a gabanta. Rufe ido ta tana, "Ka yi haƙuri, zan gyara." Dariya ce ta kusa kubcewa Irfan, ko babu komai ya gano gazawarta. Saman tebur ɗinsa ya zauna ya harɗe hannayensa yana kallon yadda ta rintse idanuwanta. Ya murmushi ya ce, "To shikenan, ki buɗe idanuwanki sannan ki je ki aiki da na saki." Yana gama faɗa ya miƙe. Ya koma kan kwamfutarsa yana ci gaba da aiki. Gajeren tsaki ta ja ta tafi wajen fuska a ɗaure. Ita kawai iya yi ne, bata ga abin gyara a nan wajen ba saboda komai a shirye yake. Lanita ce ta shigo masa da kofi ɗinsa sai faman kwarkwasa take. "Yallaɓai, ga kofi ɗin naka." "Na gode," ya faɗa a hankali. Tsayuwa ta yi tana wani kwarkwasa da jikinta sai wani kashe ido take. "Yallaɓai, baka buƙatar wani abu?" Kansa na kan kwamfuta ya ce, "Babu, na gode." Dija kuwa kamar ta samu TV haka take kallon su. Lanita ta kuma faɗin, "Ka tabbata, yallaɓai?" Sai sannan Irfan ya ɗago kai yana mata mugun kallo wanda ta gane ma'anar shi. Da sauri ta shiga bashi haƙuri gami da juyawa. Sai sannan ta hangi Dija da ke ta faman jera files. Dariya Dija ta mata mara sauti don kuwa ta ji daɗin abin da Irfan ya mata. Irin su ne sakatarori masu kawo kansu ga shugabanninsu, idan aka samu mara imani ya faɗa tarkon shi kenan. Na wannan hali na Irfan ta ji ya burge ta a karo na farko. Da kallon ɗan iska take mai wanda ya taso cikin ƙazaman Turawa ya wayewa irin tasu. Ashe ba haka yake ba. Ci gaba da shan kofi yake yana sata kallon ta yanda ta galabaita.
Dija kuwa sai hamma take, dan kuwa azababbiyar yunwa ce take cinta. Ta kusan awa guda tana abu ɗaya, tana gama ta zube a ƙasa wajen alamun ta gaji. Har lokacin Irfan ba shi da niyyar maida ta gida. Wajen 12 na rana lokacin ta gama galabaita, ya miƙe ya ce, "Yanzu za mu iya tafiya ne, kin shirya?" Ko kallon shi bata yi ba, don kuwa idonta ta yake da ƙwalla. Murmushi ya yi, matso kusa da ita ya raɗa mata, "Wani lokacin kya ƙara zuba mana abu ki ɓata mana aiki na." Daga haka ya wuce ƙofa da sauri, ta biyo bayan shi ita ma. Laila da Aziza ne ke ta faman tafiya a farfajiyar kamfanin. Idan ka gansu ba za ka zata ya da uwa ba ne. Za ka ɗauka ya da ƙanwa ce. Daidai ƙofar fita zuwa waje suka haɗu da Irfan. Dija na biye da shi. Aziza ce ta bi shi da mayan kallo har Laila ta wuce. Aziza na nan tsaye tana faman kallon Irfan. Laila ta juyo da niyyar kiran Aziza, nan idon ta ya gane mata abin da Aziza ke kallo. Suna gani akan idon su Dija ta buɗe gaban mota ta shige ta zauna bayan Irfan ya zauna a kujerar direba. Duk da Aziza bata san ko wace ce ta zauna a gaban motar Irfan ba, sai da ta ji wani irin kishi ya turnike ta. Sai dai ta san wannan ba ƙanwar Nadiya ba ce, to wace ce wannan? Aziza da Laila tambayar da suke wa kawunan su kenan. Irfan kuwa ko kaɗan ma bai san suna yi ba. A hankali yake tuƙa motar har ya fice daga cikin kamfanin. "Momi, wallahi Irfan ne. Shine wannan haɗaɗɗen saurayin da nake gaya miki. To wace ce ta shiga gaban motarsa? Ko ita ma ƙanwarsa ce?" Sai sannan Laila ta bar kallon motar Irfan da ta fice daga kamfanin. Ta dawo da dubanta ga ‘yarta Aziza, sannan ta ce, "Ni ma tunanin da nake yi kenan, amma dai kam wannan ba ƙanwarsa ba ce. Don kuwa 'ya'yan injiniya babu baki, dukkaninsu farare ne tas kamar Larabawa. Uwarsu Balarabiyar Yemen ce, sannan shi kansa injiniya ba baki ba ne, kin ga kuwa ban tsammanin wannan 'yar gidan ba ce." Aziza ce ta kicin kicin da fuska ta ce, "Wallahi momi, ko wace ce ita bata isa ta hana ni samun abin da nake mafarkin samu ba. Wallahi bata isa hana ni kasancewa da Irfan ba." Laila ce ta yi kasaitaccen murmushi ta ce, "Ki sha kurumin ki ta. Da zarar na zama mallakin injiniya shikenan Irfan nashi mai sauƙi ne. Yanzu mu karasa ciki mu gaida sanyin idaniyata, wato injiniya Nazir." Injiniya yana ganin su ya miƙe yana murmushi gami da nuna musu kujera. Ya ce, "Bismillah." Laila sai faman kwarkwasa take tana wani sinne kai irin mai kunya ɗin nan. Aziza ce ta buɗe baki ta gaishe da injiniya. "Ina yini, Daddy?" ta faɗa tana zama kan kujera. Injiniya amsa da sakin fuska kafin suka soma gaisawa da Laila. Tambayar ta yi jikin Alhaji Baba. Nan ta ce mishi da sauƙi sosai, sai dai har yanzu baya magana. Sannan ko ina a jikinsa baya motsi. Injiniya jinjina lamarin ya ce, "Allah ya ƙara mishi lafiya, sauƙi sai a hankali. Dama za mu wuce ne, shine Aziza ta ce tana so na ajiye ta nan ta gaishe da dadinta. Kasan tun bayan rasuwar mahaifinta ba ta da burin da ya wuce samun sabon daddy." Dan murmushin yaƙi injiniya ya ce, "Allah sarki, na gode sosai." Ya kalli Aziza ya ce, "Na gode, daughter." Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Laila da Aziza, musamman da suka ji injiniya ya kira Aziza da daughter. Ko da suka miƙe za su tafi, injiniya ma miƙewa ya ce, "Bari na ɗan taka muku." Laila ce wani fari da ido ta ce, "A haba da yaya Nazib, wallahi da ka bar shi ka zauna ka yi aikinka." Girgiza kai ya ce, "Ba damuwa, mu je." A tare suka fito har waje. Injiniya ce, "Please, su bi can gidan nasu su gaida amma." Cike da zumuɗi Laila ta amsa ta ce, "To." Cak Nadiya ta tsaya daga driving ɗin da take yi sakamakon hango injiniya da ta yana buɗe wa Laila ƙofar mota. Wani zagi ta gundumo ta ce, "Wannan wani 'yan mata nake gani da daddy? Dama daddy neman matansa yake a ofis?" Zuciyarta ce ta ji ta fara tafarfasa. Reverse ɗin da za ta yi ta ji ta bugi wata mota. Wani kyakkyawan saurayi ne ya fito daga cikin mota yana ƙoƙarin duba inda Nadiya ta buga mishi. Ko fitowa ba ta yi ba balle ta san ta yi laifi ma. Kallon ƙeyar daddy kawai take yi har ya shige cikin kamfanin, yayin da 'yan matan nan suka kwashi motar suka bar harabar wajen. Saurayin ne ya karaso jikin motar Nadiya, ya sa hannu ya ɗan buga gilas ɗin. Sai sannan ta zuge gilas ɗin motar tana kallon shi fuska a tamke. Shi ma tamke fuskar ya kafin ya ce, "Ke makauniya ce ne? Ki buga wa mutum mota amma ba za ki iya bashi haƙuri ba?"
Hannu ta ɗaga mishi gami da katse ta ce, "Da Allah malam, ka daina min shouting aka, ka gane?" To ma me yasa kai kana ma'aikaci za ka yi fakin a nan? Ko baka san inda ma'aikata ke ajiye motocinsu ba ne? Ai ni ya kamata ka bawa haƙuri, ba ni zan baka ba. Wallahi idan motata ta samu matsala, wannan kwarɓaɓɓiyar motar taka sai na ƙarasa ta. Sadiq tsayuwa kawai yana kallon Nadiya, ya ma rasa me zai ce mata, kamar an ce wa injiniya ya dawo waje. Ai kuwa ya hango Nadiya da ya da sabon ma'aikacin su tana faman balbala mishi masifa. Da sauri injiniya ya ƙarasa wajen Sadiq. Sadiq yana ganin shi ya ƙarasa ya rusuna ya gaishe shi. Injiniya amsa kafin ya ce, "Malam Sadiq, yaya dai?" Sadiq ya ce, "A lafiya yallaɓai, dama." Bai ƙarasa ba injiniya kai dubansa ga bamba ɗin motar, sai ga har gilas ya fashe. Subhanallahi, garin yaya haka ta faru? Ya dubi Nadiya da ta cika ta yi fam. Ya ce, "Sweetie, me kika yi a nan haka? Me kike yi ma a nan?" Fuska da wata ce, "Dama zuwa ne na duba ko ya Irfan nan ya zo da Dija. Saboda na damu da ita, har yanzu bai komar da ita gida ba." Injiniya jinjina kai kafin ya ce, "Irfan ya maida ta gida mana. Garin ya kika buga Sadiq mota?" Ya tsina fuska ta kuma yi kafin ta ce, "Ni fa ban sani fa Daddy, kuma ai na bashi haƙuri." Daga haka ta kunna motar ta alamun za ta tafi. Injiniya dube ta ya ce, "Mu ƙarasa ciki to yau sai mu ƙarasa ciki to yau sai ki taya ni aiki." Girgiza kai ta ce, "No Daddy, ni gida zan tafi. Dama abin da na zo gani kenan, kuma ka ce ya tafi kai ta gida." Daga haka ta ja motar ta bar wajen. Injiniya da Sadiq suka bi bayanta da kallo. Sadiq mamaki ne kawai ya ishe shi yanda ya ga Nadiya ta yi wa injiniya. Kwata-kwata wannan ba ɗabi'a ta al'ada Hausa ba ne. Saboda shi mahaifinta ne, kuma mahaifinta ya kasance mai kyakkyawar ɗabi'a. Wannan shi ake kira albasa ba ta halin ruwa ba. Injiniya ne ya dubi Sadiq ya ce, "Ka yi haƙuri please Malam Sadiq. Ka san lamarin yara." Da sauri Sadiq ya katse injiniya yana faɗin, "Dan Allah ka daina bani haƙuri. Ni na ji kunya ma da na tsaya a gabanka akan wannan abin. Kuma ma ba sosai motar ta bugu ba." Murmushi injiniya yana jinjina hankali da dattako na ƙaramin matashi kamar Sadiq. A tare suka ƙarasa cikin kamfanin. Kai tsaye ofis injiniya suka wuce. Injiniya ya karɓi takardun Sadiq yana gani. Yaron akwai ƙwazo. Injiniya ya ɗago kai yana kallon shi da murmushi saman fuskarsa ya ce, "Gaskiya takardunka sun yi kyau sosai." Sadiq kan farin ciki yinsa ya kasa ɓoyuwa, bai san sanda ya miƙe ya nuna godiyarsa ba. Bai taɓa tsammanin zai samu karɓuwa haka ba. "Na gode yallaɓai, na gode, Allah ya saka, Allah ya raya family ɗinka." Ire-iren addu'o'in da Sadiq ke ta yi kenan. Injiniya ya dafa kafaɗin Sadiq yana murmushi ya ce, "Congratulations." Kafin ya kira sakatariyarsa ta karɓi takardun Sadiq zuwa ofis ɗinsa. Suna tafe a mota, babu wanda yake cewa da kowa ci kanka, sai sautin kiɗa da ke tashi a hankali a cikin motar. Wayar da ake mishi ne ya sa ya ɗan rage sautin kiɗan, ya ɗauki wayar yana cewa, "Kar dai ka gaya min har ka sauka a Najeriya." Daga ɗaya ɓangaren Ahijja ya ce, "Na sauka wallahi. Gashi ban samu na kira ka ba, ni kaɗai na zo Naija. Su mom sai wani satin sun tsaya sai Dad ya gama shiryawa tukunna." Irfan ya ce cewa yi ka san me? Irfan ya ce, "Sai ka faɗa." Ahijja ya ce, "Wallahi gani nan ina shirin fita daga Abuja, ko ma na ce maka na fita. Na yi wa mom alƙawarin cewa ina sauka a Najeriya Gombe zan je na ga kaka. Kuɗin jikina kuma dollars ne, naira ɗin kaɗan na canja kuma sun ƙare, dole na shiga wata motar zuwa Gombe. Wallahi akwai damuwa, ka san ban saba ba, gashi motar ma ta tsaya a hanya. Na tabbata wannan wahalar da na sha sai na yi jinya. Kuma ka san wani abun haushin? Mun kai awa ɗaya nan muna jiran bakanike ya zo ya duba mota, amma ina, har yanzu bai zo ba. Dan Allah ka ƙaraso ka ɗauke ni, ka taimake ni, ni na yafa zuwa Gomben ma." Dariya mai sauti Irfan wanda har sai da ya sa Dija a kallon sa, ranta ta ce dama yana dariya ka, kafin ya ce, "Barka da zuwa Najeriya ɗan uwa." Ahijja ne ya katse shi da faɗin, "Ba fa abin dariya ba ne, ka yi wani abun dan Allah."
Irfan ne ya rage dariyar da yake kafin ya ce, "Shikenan, ba ma direba ɗin ya faɗa min location ɗin naku." Hakan kuwa aka yi, direba ya faɗa Irfan inda suke. Tunani Irfan ya ɗan yi, gaskiya gaskiya wajen fa da ɗan nisa, sun ɗan shiga ƙauyukan Abuja. Kallon Dija da ke zaune gefen sa ya sannan ya ce, "Ok, ga ni nan zuwa yanzu." Kallon DJ ya ɗan yi, ta sha kunu ta ce, "Malam, ina muka nufa?" Bai ce mata komai ba, kawai ta ga ya canja hanya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.